Gidan Uncle, littafi na 7. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai da ɗin tsira bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa sabansa da waɗanda suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Gidan Uncle, littafi na 7. Yayin da littafin da gabata, littafi na 6, muka dakata daidai inda jariyarta ta ƙara wa sauti ta ce, "Mu muguwa, kuma haka da rashin imani kika bani magani ya haukata ni, da kaina na rinka roƙon uncle ya gurgure ni. Ai kuwa na ci ubana ranar, na ga yadda ake barin madara wallahi." Dariya ta kuma shekewa da ita ce, "Irin muguntar da aka yi min ni ma ne miki haka. Zainab ta yi mini washe garin ranar da ya Awwal ya fara zungura ta. Ke ban faɗa miki wani abu ba, Zainab ta yo ciki. In faɗa miki, Abba yana ta bala'i wai mun cuce shi. Shi ko ya Awwal ya ce, to Abba, mun faɗa maka aure muke so, ka ki yi mana, yanzu ga irin ta nan." Shine ya ce ta turo Jabir ɗin a yi magana, shi ma ya Awal za su yi magana a tsayar da lokaci na bikinmu. Amma ni fa gaskiya bana jin zan aure ya Awal ɗin nan. Kallanta Umaima ta yi da sauri ta ce, "Me yasa?" Murmushi dai ta ce, "Na samu wani gaye mai sunansa Anwar, wallahi ya fi ya Awal kawo ta, ga shi da barin naira, ni shi nake so. Yanzu ma mun yi magana da shi, na ce ya turo gidanmu, ya ce min to bari ma na kira shi mu jin." Ta ɗauki wayarta ta kira shi, sai da ta kira kusan sau uku sannan ya ɗaga, yana wani nishi, "Ah, ah, baby, ina kan aiki yanzu, za mu yi waya an jima, na faɗa wa dad maganar ki." Kit ya kashe wayar. Mamaki ya cika Umaima, ta ce, "Kai ya wannan kuwa kalau kalau yake?" Ajiyar zuciya sau ta sauke ta ce, "Kalau yake, sai iskanci, yanzu haka yana tare da wata ne." Ai da sauri Umaima ta dube ta tace, "Da wata fa kika ce? Kuma haka kike tunanin auren sa? A'a, in dai kuwa haka ne baki yi makanki zaɓi na ƙwarai ba." Kallon Umaima ta ce, "Ni ma na sani Umaima, to amma ya zan yi? Allah ya jarabce ni da son sa, wallahi ba zan iya auren wani bashi bayan shi ba." Girgiza kai Umaima ta ce, "Gaskiya kada ki fara, kada son zuciya ya sa ki tsallake tabbas ki kama gaibu. Gaskiya ba zan goyi bayan ki yi wannan gangancin ba. Ki auri ya Awwal, ya fi dacewa da ke, kuma sai ya fi ganin ki da kima, saboda ya san shi ne fara lalata rayuwarki." Allah sarki, yau na koma mana baya sosai, kasancewar na gagara gane inda muka dakata. La ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To tunani na dai a nan muka dakata. A sannan na koma baya sosai tukan na gane ma a nan muka dakata. To mu wuce kai tsaye ba tare da bata lokaci ba. Murmushi ta yi ta ce, "Duk na yi wannan tunanin Umaima, amma na kasa jurewa, ki taya ni da addu'a kawai." Haka suka ci gaba da hira sai dare, sannan ta raka ta bakin titi unguwarsu, ta juyo ta dawo. A hanyar ta dawowa ta ji ana danna mata wani. Ai da sauri ta juyo, ajiyar zuciya ta yi, ya buɗe mata motar ya ce, "Me ya fito da ke da daren nan? Wa ma kika faɗa za ki fito?" Kawar da kai ta yi, ya yi murmushi tare da jan motar suka ƙarasa gidan, ya yi fakin. Ta buɗe za ta fita, ya sauri riko hannunta, ta ɗago da sauri, karab idan ta faɗa cikin nasa. Ya matso sosai tare da sauke kujerar da take kai. Ta yi baya ta kwanta, kafin ta tashi ya bi ta ya danne tare da juyo da fuskar ta, ya ɗora lips ɗinsa a kan nata, yana sauke mata wani hot kisses. Lumshe idanuwansu suka yi a tare, ta sanya hannuwanta biyu ta rungume shi tana taya shi tsotsar bakin nata. Hannunsa biyu ya sanya ya dafe hips ɗinta, yana jin wani irin feeling tana bijiro masa. Zare bakinsa ya daga nata, ya sanya hannunsa ya janyo mayafinta, ya ɗora hannunsa saman box ɗinta yana matsa su a hankali ta cikin riga. Tun tana lumshe idonta bata buɗe ba dama a lokacin, sai da ta ji bakinsa kan saman nipples ɗinta yana jan su a hankali, yana sakin wani nishi mai shiga jiki. Sake kankame kan shi ta yi, ta tura hannunta cikin sumarsa tana faɗi, "Wa uncle ah." Daidai lokacin ta ji yana kwankwasa, ana kwankwasa ƙofar mota da ƙarfi. Da sauri ta fara ture shi tare da kallon gurin. Hajiya ta gani tsaye a jikin motar. To wannan kenan. To kamar yadda kuka sani, sunan labarin Gidan Uncle, wanda ya samu rubutu daga Fauziya Tasiu Umar, kuma mallakar ta ce. To ture shi take amma ya ƙi sakinta yadda yake, sai sake shigewa jikinta yake, yana ƙara ƙanƙame ta, yana sakin wani irin nishi. Sake dukan motar akai da ƙarfi, hakan ne ya dawo da shi hayyacinsa, ya sake ta da sauri. Daidai lokacin aka buɗe ƙofar tare da haske su da wayar hannunta. Idan Hajiya ya sauka kan Hamid da yake ta ƙoƙarin gyara wa Umaima rigarta. Tsawa Hajiya ta daka masa tare da zagayawa da sauri ta finciko Umaiman ta ce, "Kai kam kwai lalataccen mutum wallahi, har gida a gabanmu ka biyo ta, za ka ɗora daga inda ka tsaya."
Wai ni yaushe ma ka lalace haka ne, Hamid? Menene lalata ka ne? Ina hankalinka yake? To wallahi ka fita ido na, ka ji dai na faɗa maka. Sakarai kawai mara tunani. Jan hannun Umamman ta shiga yi kamar tana jan tuburarren doki, har ta dangana da ita daga cikin falon, ta cilla ta saman kujera ta sakar sakarya kawai, sha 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 da bata san ciwon kanta ba. Kin je kin sakar masa jiki yana ta lalube ki, ki ci gaba da bashi jikinki a haka ya gama da ke, ya barki a nan buhun bum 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 bum. Ke Umaima, bari ki ji, na rantse da Allah akan wannan macucin yaron sai mun saba hanya da ke, tunda ba kya da hankali, ba kya da tunani, ba ki san ciwon kanki ba. Wawuya kawai. Tunda Hajiya ta fara magana take kuka har ta dire ta shiga ɗakinta ta datse ƙofar. Yana ji ta datse ya ƙofar, ya shigo falo da sauri ya ɗaga Umaima cak ya nufo ɗakinta da ita. Sai da ya dire ta saman gadon ya kisin ɗin ɗinta ya ce, ki haƙuri, duk ni ne na ja mana wannan matsalar. Da ban ɓoye wa duniya tsakanina da ke ba, da yanzu muna kwance a gadonmu na sunna muna faranta wa junanmu, amma hakan ma babu komai, za mu kai lokaci ba da daɗewa ba za mu zo lokacin. Yana faɗa mata haka ya juya ya fice da sauri ya nufi gidansa. Gabansa har faɗuwa yake saboda tunanin bala'in da zai tarar. Ilai kuwa tun daga harabar gidan ya fara cin karo da tashin hankali. Bai ƙara tabbatar da notin kan Sadiya sun kwance ba sai da ya shiga falon ya tarar da shi kaca-kaca. Duk wani abu da yake nau'in gilas a falon an dargazar shi. Gefe guda da furniture ɗin ɗakin Umaima nan su ma duk ta lalata gurin. Wani abu ya ci ya ji ya ciki zuciyarsa mai ciwo. Yanzu fa wannan duk dukiya ce haka ko? Ya ayyana a ransa. Wata irin suya zuciyarsa take haka ya tsallake ya nufi ɗakinsa ya sa ki ya buɗe har ya sa kansa ya shiga ya ji ta ce baka ji ba. Tsayawa ya yi ba tare da ya juyo ba ya ce ina jinki. Matsowa ta yi kusa da shi ta ce ƙarfe nawa yanzu? Gidan uwar wa ka tsaya da zaka shigo min gida yanzu? Murmushi yayi na ture takaici ya ce kin san da ke ba ke kaɗai na ajiye ba, ina da gurin matata mai hankali mai natsuwa. Tsautsayi ne yanzu ma ya kawo ni gidan nan, bana nan ba nan kuma ya kamata na kasance ba. Sadiya, kamata ya a ce yanzu kina gidan mahaukata. Damƙo rigarsa ta yi ta baya ta ce ni ce mahaukaciyar? To bari na nuna maka kalar na hau. Kafin da rufe bakinta ta ji ya ɗauke da rauni lafiyayyen mari ta kai shi ƙarshe sosai, jikinsa har tsima yake yi. Ya shiga ɗakin sai kullo ƙofar ya faɗa gado, ko takalmin kafarsa bai iya cirewa ba, sai maimaita kalmar yake inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yake ta yadda zuciyarsa take tafasa idan ya biya wa haukan da Sadiya take yi masa, abun kunya za a yi don dukan da zai yi mata sai dai a sake haihuwarta. Shi duk wannan asarar da ta yi masa yanzu bata dame shi ba kamar asarar cikinsa na jikin Umaima da ta yi sanadiyar lalacewarsa. Haka ya kwana yana juyi da tunani biyu a ransa. Ya san dole ya zagi dantse wajen karɓar matarsa a gurin sa Hajiya. Da safe ya kira abokinsa Yusuf ya sanar da shi halin da ake ciki. Ya tausayawa abokin nasa sosai, ya ce yauwa yanzu zai baro Port ya taho Kano. Haka kuwa aka yi 12 ranar jirgin sa ya diro a Kano, kai tsaye ofis ɗin Hamid ya nufo. Ba ƙaramin tsorata ya yi da yanayin da ya tarar da Hamid ɗin ba. Da ƙyar ya lallashe shi daga kukan da ya tarar da shi yana yi. Ya dube shi ya ce Yusuf, ba dan arzikin na da Maliha ba, wallahi da jiya Sadiya ba za ta kwana gidana ba. Ka ji irin zagin da take min kamar tun da Allah ya yi ba ta taɓa sani na ba. Me yasa kishi yake haukata wasu matan? Wallahi barnar da Sadiya ta yi min tsakanin shekaran jiya da yau ta fita miliyan 2. Gashi ina ji ina gani ta yi min sanadiyan zubewar cikin jikin Umaima. Wallahi yadda na so cikin nan komai zan iya bayarwa a kansa, amma ta raba ni da shi. Ya zan yi? Ya zan yi da Sadiya? Yusuf, ta zame min annoba a rayuwata. Ita ban ji daɗin zama da ita ba, ba ta sauƙi haƙƙina da ke kanta. To kowane ɓangare ta kowane ɓangare ba ta yi ba. Kuma ta ce ba zan nema wa kaina mafita ba. Ya zan yi? Zina take so na je na yi ne? Zina take so na rinka mai da kaina mazinaci? Haka take nufi kenan? Yanzu haka zancen nan da nake maka, yaranta rabonsu da wanka kwana 3, sai in ni na yi musu, ko abinci ba ta ba su. Ta girka musu sai dai ta ba su kayan zaƙi su ci. Kuma haka take son na yi rayuwa da ita. Ita kaɗai. Na gaji Yusuf, wallahi na gaji da halin Sadiya. Dafa shi ya ce, Kai cooling ɗin mind ɗinka, abokina, komai ya kusa zuwa ƙarshe da yardan Allah. Na sani yanzu ko mun je wa da Daddy da maganar nan, ni da kai ba zai saurare mu ba, zai ce bakin mu ɗaya. Yanzu abu ɗaya da za mu yi, mu tafi Maiduguri mu samu kaka mu yi mata bayani. Ita ta san yadda za ta yi ta fahimtar da su. Ita kanta Hajiya rashin sani ne yasa take maka wannan abubuwan, amma ai ta sani komai zai zo da sauƙi daga ta sani. Miƙewa ya suka fita. Yusuf shine yake jan motar har ofis ɗin Daddy. Suna zuwa suka shiga, Yusuf ya kalli Daddy ya ce, "Daddy, dama akan maganar Hamid da Umaima ne. Wallahi ina cikin shaidun da suka shaida ɗaurin aurensa da Umaima. Kuma idan har kana kokonto akan maganar mu, to ka shirya mu je mu samu kaka, ita ma ta shaida ce, domin a lokacin da kaka ya wuri, Allah ya ji kansa da rahama, ya kulla auren mu, ya kulla auren nan, mu ma shaida ne. Kawai a gurin shine ya bawa Hamid auren Umaima, kuma shine ya karɓar masa auren ta akan sadaki da ya haura 100,000, 500,000. Bayan kwana ɗaya kafin rasuwar Daddy, a lokacin da muka je, wallahi ba mu tafi da nufin aure ba, amma Allah ya kulla shi kuma kaka wasiyar mahaifin Umaima ya cika. Daddy, gaskiya nake faɗa maka, dan Allah ku sassauta wa Hamid. Wallahi iyakar sani na da shi ba fasiki ba ne, ba fasiki ba ne shi, kuma bai nemi Umaima da ganganci ba. Wallahi ni ne na bashi shawarar ya rinka neman ta tunda halalinsa ce ita din." Numfashi Daddy ya sauke, ya jima yana tunanin abin da zai ce kafin ya ce, "In na ji abin da ka ce, ku je, gobe zan je Maiduguri. Idan na ji wani abu saɓanin wannan, kai ma ta shafe ka, Yusuf, saboda ka goyi bayan barna." Godiya suka yi suka miƙe kai tsaye gidan Hajiya suka wuce. Tana falo a zaune ita kaɗai, suka gaishe ta. Ta amsa. Yusuf ya samo mata bayani, ya samo mata bayani, ta saurin dakatar da shi, ta ce, "Dan Allah Yusuf, dakata. Na ji wannan tatsuniyar taku a gurin Alhaji, kuma bana cikin dam. Wannan ma ai hauka ne. A wani garin mahaukatan ake ɓoye aure in har a gaske ne? Saboda shi ya ɗaure mu munafurci gindi. Kuma me yasa da bai faɗi matarsa ba ce tun da bai faɗa ba, sai da ya lalata mata rayuwa har ta ɗirka mata ciki? To ba zan ɗauki ƙananuwan iskanci ba. Saboda haka ku tashi ku bani guri, sakarun banza, sakarkaro kawai." Hawaye ne wankewa min fuska, ya ce, "Don girman Allah ya ki yarda da ni, ki bani dama na gyara kuskure na. Wallahi ba don cutarwa ne yasa na ɓoye auren mu ba, sai don tseratar da Umaima daga sharrin kishin Sadiya, tunda ni ne ba zan iya yarda ta rayu a wani guri ba ba guri na ba." Wani mugun kallo ta watsa masa ta ce, "Eh, ai gashi nan na gani, tabbas ta rayu a hannunka kuma ka riƙe amana sosai. Za ka tashi ka ɓace min da gwani ko sai na ɗaga maka albarka, ɗan iskan yaro mara tunani." Miƙewa ya a sanye yana sharawa ya ce, "Ina Umaiman take, Hajiya? Na san ita za ta fahimce ni." Dakuwa ta yi masa ta ce, "Tana gidan ubanka, ɗan iska, ƙaniyanka kawai, shaiɗanin yaro." Hanyar da za ta kai shi ɗakin Umaima ya nufa. Ai da sauri Hajiya ta tare shi ta ce, "Hamid, ina ƙara faɗa maka ka fita a idona, amma kamar baka je ko?" Juyowa ya yi a matuƙar fusace ya fita ya shiga mota. A cike tare da Yusuf, jan mota Yusuf ya suka fita daga gidan. Gurin aiki Yusuf ya so mayar da shi, amma ya ce a'a, in ma ya je ba zai iya komai ba. Kawai su wuce sabon gidansa da ke Zangeru Road. A can suka yi ne suka yadda komai zai kasance tsakanin aboki da aboki. Ba su baro gidan ba sai dare sosai ya sauke Yusuf a gidansa, shi ma ya wuce gida. Bai tadda Sadiya a falo ba, shi ma bai neme ta ba. Gurin ƴaƴansa ya shiga. Gabansa ya faɗi sosai, hango ne a zaune rungume da Maliya suna ta gurshen kuka. Da sauri ya isa gare su ya ce, Menene ke faruwa kuke kuka?" Ya yi tambayar yana ɗago yaran cikin alaman galabaita ne ta ce, "Yunwa muke je uncle, tun da safe da ka ba mu abinci man bata sake ba mu abinci ba. Da muka yi magana ma ta zane mu ta kulle mu a ɗaki, wai sai dai mu mutu. Ta tsane mu kamar yadda ta tsani babanmu. Uncle, wai me ya kai wa mom ne? Me yasa anti ba za ta dawo ba ta dinga dafa mana? Ita ne dama take son mu da tausayin mu. Please uncle." Tafasa zuciyarsa ta rinka yi yana tunanin anya kuwa Sadiya tana da cikakken hankali da za ta ɗauki laifinsa ta ɗora wa 'ya'yansu har ta rinka azabtar da su da yunwa. Tashi ya yi nufo ƙofa ya ce, "Ku yi haƙuri, ina zuwa." Fita ya yi da sauri ya nufo kicin ya ɗora wa yaran indomi saboda ta fi saurin yin dafuwa. Ya soya musu kwai ya buɗe ya ɗauki fresh milk ya fita ya koma ɗakin yaran ya zauna tare da ɗaukan Maliya ya ɗora ta cinyarsa ya rinka ba su abinci suna ci. Kai da ganin yadda suke ci abincin kasan yunwa ya ratsa su.
Dan ni dai na ƙoshi, ba dan na ƙoshi ba da nema na ci. Bai san sanda hawaye suka zubo mishi ba, sai da ya tabbatar da sun ƙoshi sannan ya tashi ya gyara musu ɗakin da rabonsa da gyara tun ranar da Umaima ta bar gidan. Wanka ya sake yi musu, ya shafe su da mai, yana tuna lokacin da Umaimatu tana karama, idan ya je gidansu shine yake mata komai, hatta wanka, wanki, har goya ta yake a bayansa, ya sa zani ya ɗaure har sai ta yi bacci, ya sauke ta ya kai wa mamanta. Amma kowa ya manta wannan ƙauna da tausayin da ke tsakaninsu, kawai laifinsa ake gani akan abin da ba laifi ba. Ya sani dama komai daren dadewa zai kusanci Umaima, zai huda ta, ya yi nutso cikin ni'imarta. To me laifinsa dan ya yanzu ko don bata kai 18 ba, shi yasa ake kallon sa a wani azalumi? To ko ma hakan ne, ai bai kamata a yi masa irin wannan mummunar fassara ba da tsatsauran hukunci irin haka. ‘Yan mata nawa ne ake musu aure da 14, 15, kuma su zauna da mazajensu, mazansu ma su yi mu'amalar aure da su, har ma su yi ciki su haihu, sai shi kawai saboda an tsane shi za a raba shi da matarsa akan wannan ƙaramin dalili? Kwantar da yaran ya kwanta a gefensu sai da ya tabbatar da sun yi bacci, sannan ya ɗauki wayarsa ya kira layin Umaima a kashe, ya ji shi cikin tashin hankali ya ce kar dai ita ma wayar ta Hajiya ta ƙwace. Ƙara kiraye, amma amsar da ya ce amsar dai irin ta ɗazance a kashe. Take ya miƙe ya nufi ɗakinsa ya kwanta tare da cire komai na jikinsa. Wani mugun filin yake ji, amma ba shi da inda za shi ya samu sauƙi. Saboda haka ya ta wasa da penis ɗinsa, wai ko zai samu ya fitar da sperm ɗin ya samu sauƙi, amma a banza, tun da yake bai taɓa yin release ba tare da ya ratsa mace ba sai ranar. Dan Umaima ta yi masa wasa da sandarsa, matse ta yayi sosai tsakanin cinyoyinsa na jikinsa yana rawa, jikinsa na rawa, marasa tana wani mugun ciwo. A wannan dare bai iya rintsawa ba sai bacci bayan sallar asuba 9 ya tashi, da ke Asabar ce, ya yi wanka ya fito. Iya jiya kaɗai wahalar da ya sha ta dare ta ɓace, duk ya fita hayyacinsa. Dama ga rama da ya yi, sai hanci da ido kawai, babu abin da kake gani, don har ƙashin na wuyan nan ta fito, ji kake kwarangal. A falon ya tarar da hakimar tasa zaune da rigar bacci a jikinta. Yaran suka taso da gudu suka rungume shi suna faɗin, "Good morning, sweetheart." Murmushi ya ɗago su dukkan sai ce, "Morning, my kids, kun yi sallah kuwa?" Maliya ce ta ce, "Da asuba muka yi, anti ta sabar mana da tashin asuba." Murmushin sai faɗaɗa ya ce, "Allah sarki anti, Allah yi mata albarka da ku da ita." Suka amsa da amin. Sadiya ta kai ƙololuwan kufula da watsin bakar sharar da ya yi da ita. Ta lura duk abin da take yi don ya kula ta kamar ma baya gani ta. Saboda haka ta zabura ta miji ta ce, Ni da ba ya albarka ba, a tsine min mana, aikin banza da wofi kawai. Daɗin abun ba uwar wani bace ta haifa min 'ya'ya, ni na haifi abona, kuma wallahi da kai da danginka duka sai kun gane kun ci amana ta. Idan ma ba tsoro ba, dan Allah ka da ita gidan nan mana, banza ragon namiji kawai. Ashe ma iskancin naka na ƙarya ne, ba za ka iya da ta cikin gidan ba ko?" Sosai kalaman nata suka sosa zuciyarsa, amma sai ya dake saboda baya son biye mata su zama mahaukata a gaban yaran. Hanyar kicin ya nufa kawai ya ji yaran suna zunduma wani ihu. Ya juyo da sauri ya ga abin da mamaki. Sadiya ce dare dare akan Maliya tana jibgata kamar Sadiya ce dare dare akan Maliya tana jibgarta kamar jaka. Wani kukan kura ya yi yadda gaban Sadiya, ya ɗauke ta da wani irin mari da ya sa ta kifawa ƙasa, ta saki kara. Kafin ta ankara ya zare bel ɗin jikin wandonsa ya fara jibgarta da gurin ƙarfe kamar Allah ya aiko sa. Sai da ya mata lilis ya ji ko ihun ta daina, sannan ya ƙyale ta yana huci. Ya ja hannuwan yaran da suke ta kuka su ma ya fice da su a mota ya zuba su. Ya sake koma cikin gida, ɗauko ATM ɗinsa, ya ja motar ya a fusace daga gidan. Kai tsaye gidansa ya nufa. Cikin sa'a daga Hajiya har Daɗi gidansu ya nufa. Cikin sa'a daga Hajiya har Daɗi da Umaima suna falo. Yaran ne suka fara shiga. Umaima ta yi wani tsalle ta rungume su tana dariya, ta ce, "Wayyo yara na, na yi missing ɗinku for long time." Kuka suke sosai suna ƙara shigewa jikinta. Bin su ta rinka yi tana jan su jikinsu, tana jan su jikinta. Duk yayi taruwar jini. Ta rungume su ta fashe da kuka ta ce, "Waye waye muku dukan nan ne? Wani azzalumi ne da karmin ku? Allah ya isa tsakanin da shi, ko ma wane ne." Daidai lokacin shiga falon janye da trolley din da kayan yaran, idan sai kyar akan Umaima da take ta zabgar kuka. Yaran suna taya ta tana ta zuba Allah Allah ya isa.
Suna amsa da amin. Ajiyar zuciya ya sauke mai ƙarfi, ya zauna kusa da Umaima, ya ɗago kanta, shi ma idansa tab da hawaye, ya ce, "Kina so na bebin? Kina son su bebin uncle?" Ɗaga masa kai ta yi da sauri, ya sauke ajiyar zuciya, idansa cikin nata, ya ce, "Na bar miki su halak malak bebin uncle. Na san ba za su taɓa kuka ba in dai kina raye, kuma ba zan ba da dama, kuma ba zan yi nadaman kyauta da na baki ba. Ba zan taɓa nadamar kyauta da na bayar a inda ake buƙatar ta ba." Miƙewa yayi zai fita, Hajiya ta ƙalla masa kira, ya tsaya cak, ta ce, "Ka dawo ka ɗebi 'ya'yanka kamar yadda su gurin uwarsu, ba za ka tafi ka ɗora mata wahala ba. Wacce ma ta yi a baya ta isa, Allah ya bada lada." Juyowa ya idanuwansa cikin nan Umaima da ta ƙara wa kukanta sauti, tana ƙanƙame da yaran, ya ce, "Ki haƙuri Hajiya, wallahi Sadiya bata da hankali, za ta iya kashe su a kansu. A kansu take huce haushin duk wani abu da ke damun zuciyarta. Ta dake su, ta zage su, ta hana su abincin, yunwa har ta fara kama su. Dan Allah kada ki ce a Hajiya, ki yi min wannan alfarma please." Ya faɗa nan idanuwansa na zubar da hawaye. Ba Umaima ba, ta ita kanta Hajiyan ta kaɗu da ganin hawayen nasa, amma sai da take ta ce, "Idan ma kashe su za ta yi, to ka kai su ta kashe su. Ai ba wani ne ya haifa mata su ba, kuma uban waye ya ce uban nasu yayi abin da zai sa a ji haushin su, a huce haushin akan 'ya'yansa? Saboda haka Umaima ba baiwar uwarka ba ce, ba ta ubanka ba, ka bar ta ma da ciwon da abin da kai mata. Maza ka ɓace min da gani a nan, kai da tsummo karan yaranka, kafin na ci mutuncinka." Cije leɓensa ya yi, jikinsa na bari, ita ko falon a matuƙar fusace ya kai hannunsa zai raba ta da yaran. Ta kankame su ta yadda babu mai iya raba ta da su. Ran Hajiya ne ya ƙara ɓace, ta daka mata tsawa ta ce, Ki sakar masa yayansa, ya san yadda zai da su, ko kuma ki tashi ki bishi tunda ke baki san ciwon kanki ba." Cikin kuka ta miƙe da Maliha a hannunta, ta riƙe hannun ne ta ce, "Na yarda da duk abin da kika zaɓa mana Hajiya, amma ba zan taɓa yarda da raba ni da 'ya'yana ba da na ci wahalarsa tun ban san kaina ba. ‘Ya'yan da nake jin ƙaunarsu tana yawo a cikin jinina. Wallahi Hajiya, na amince zan na yarda da duk abin da kika zaɓa mana Hajiya, amma ba zan taɓa yarda a raba ni da ‘ya'yana ba. ‘Ya'yan da na ci wahalarsa tun ban san kaina ba. ‘Ya'yan da nake jin ƙaunarsu tana yawo a cikin jinina. Wallahi Hajiya, na amince za su bar miki gidanki, kuma na amince zan bi shi mu tafi tare. Na san ba zan yi nadama ba. Haba Hajiya, ku tausaya masa mana, ya zai yi da rainon yara da wanne zai kai?" Ka ji yarinyar da rashin kunya. Ai daɗi ne ɗago ya sanya hannu ya ci ko Umaima da take shirin juyawa ta bi bayan Hamid ɗin. Ta koma riƙe da yaran, ta zauna kusa da shi tana kuka mai ban tausayi. Dafa kanta ya ce, "Ki yi zaman ki a nan ta yaranki." Ita ma jan ɓacin rai ne ya sa ta ciki ta ce, "Ki bi shi, su kan ai ba su ne suka yi miki laifi ba." A jiyar zuciya ta ce, "Na gode daɗi." Ta miƙe ta shige ɗakin da ta zaunar da su, ta sake fitowa ta ɗauki kayansu, ta koma wanka ta yi musu, ta shirya su tare da nufar kicin, ta haɗo musu ti suka sha, sannan suka kwanta. Dukkansu suka fara bacci har ita sai rana sosai ta tashi. Lokacin Hajiya tana kicin tana girkin rana, ta shiga ta kama mata, suka yi suka kamo suka gama. So da ƙaunar yarinyar take ji yana ƙara ratsa zuciyarta har cikin ranta ba ta ji daɗin abin da take ji take yi wa tilon ɗan nata namiji ba, amma babu yanda za ta yi. Ita ma Umaiman tana da haƙƙi a ɓata mata ‘yancinta a gurinsa, ya san cewa ba kadara ce mai sauƙin samu ba. Abin da yake ba ta haushi da ita, tana yin hakan domin ta, amma ta ƙi ba ta haɗin kai. Ta lura nan gaba kaɗan ma a gabansu za ta iya rungume shi, saboda bata ga alamar ruwa a idon Umaima ba kwata-kwata. To Hajiya, an babu ruwa me kenan? Dai kan na ga ruwa. Oh, a he Hausa ce aka yi kenan, magana ce aka yi fa. Kun san cewa babarbare ne ni, ba na jin Hausa. To wannan kenan. Sai da suka gama girki suka jere a dani, sannan ta shiga ciki ta taso yaran ta yi musu burush, suka zauna cin abinci. Hajiyan ma ta saki jiki sosai da su, kamar ba ita ce mai cewa a fice da su daga gidan ba. Bayan sun ci abincin sun yi sallah, suka ɗauko Alkur'ani suka fara yi musu ƙari suna biyawa sosai, suka burge Hajiya. Tana jin dama Umaima ita ce uwar jikokin nan nata. Ranar yini suka yi suna shirmen su, sai dare suka je suka kwanta. Gadon ta bar wa yaran, ita kuma ta sauke ƙayar ƙaramar katifa a ƙasa ta rufe su tare da yi musu adda.
Tana kwanciya bacci ya ɗauke ta, saboda sosai shirmen yaran ya gajiyar da ita, don an yi shirme kam. Ji ta yi numfashinta baya fita sosai, ta fara shure-shure tare da ƙiƙƙifta ido saboda hasken da ta gani a idonta. Ai buɗe idonta ta yi, idanuwanta suka fada cikin na Hamid da ya haɗe bakinta da nasa yana tsotsa. Ture shi ta fara yi tana ƙoƙarin tashi, ya riƙe hannunta duka biyun ya ci gaba da tsotsa sweet ɗinta. Tana fitar da wani numfashi da ƙyar, ya jima yana tsotse mata bakinta kafin ya sake ta. Ya sanya harshensa saman dokin wuyanta yana lasa tare da hura mata iska mai kashe jiki. Lumshe idanta ta yi tare da sauƙi ajiyar zuciya, cikin wata iri rikitacciyar murya ta kira sunansa. Dakatawa ya da abin da yake, ya kalle ta, jin yadda take kiran sunan nasa kai tsaye. Lumshe idanta ta ce, "Ba na son haka, don Allah, kana ganin halin da muke ciki, da gani har kai, wai me yasa baka ji ne? Ka cika taurin kai, kana son yau ma Hajiya ta zo ta ritsa mu a haka, ka sa na shiga uku. Ni ka ni kai ni dai ka don Allah ba ka daina gudun kai, baka gudun abun kunya." A jiya zuciya ya kawo wai ya kama wai tsinta sosai, yana ƙara ɗora bakinsa a wuyanta, ya sake mata wani mugun kiss, ya kashe mata jiki. Siri sound ɗinsa ya ce, "Menene abun kunya, babyn uncle? Bayan Allah ya wanke ni daga zargin su Daddy da Hajiya da duk wani mai min kallon fasiki a zalimi, ya shaidawa Abdulhamid ba fasiki ba ne. Mai min kallon fasiki a zalimi ya shaida Abdulhamid ba fasiki ba ne, halittacciyar gonarsa yake wa ban ruwa, wanda yake burin ta fitar masa da iri mai kyau da zai alfahari da shi. Umaima, ni mijinki ne da aka bani aurenki, aure mafi daraja da ɗaukaka a duniya. To ta Abba ya bar wasiyar aure na da ke awa ɗaya kafin barinsa duniya. Mama ta yi min bishara da bani aurenki minti 25 kafin barinta duniya. Sannan kaka ya aura min ke 12 kafin barinsa duniya. Umaima, waye ya samu wannan gata kafin ni a duniya? Ni ne wanda rayuka suka fita suna burin kasancewa ta a matsayin da nake a kai yanzu, kuma Allah ya tabbatar da ni. Sannan na samu zuciyar wacce aka ɗora ni linzamin da zan ci gaba da jan ragamar rayuwarta firi, babu ɗigon so da tausayin wani bawa a cikinta. Bayan ni Umaima, ina son ki son da ban taɓa yi ma wata halitta irinsa ba a duniya. Ina burin rayuwa da ke, rayuwa ta har abada wacce babu bakin ciki a cikinta. Zan yi farin ciki idan kika yi farin ciki da wannan lokacin, Umaima, kin ji? Tun da ya fara magana take kuka, har ya gama kukan karuwa yake sosai. Rungume ta yi sosai a jikinsa, yana jin tsananin tausayinta da haushin kansa da ya ɓoye mata matsayinsa a gurinta tun da gabanin wannan lokacin. Ajiyar zuciya ta rinka saukewa mai ratsa zuciya, bai ƙyale ta ba har sai da ya ji ta yi shiru. Ya ɗago fuskarta a hankali, ya ɗora harshensa saman kuncinta yana lashe mata hawayenta. Sake shigewa jikinsa sosai, tana jin ninninkin tausayin uncle ɗin nata. Tabbas da a ce ta san ita matarsa ce tun farko, da ta bata bar shi a halin da yake ciki ba, da ba za ta taɓa barin hawayensa ya zuba a ƙasa ba, da ba ta yi sanya wajen kula da mijinta ba. A hankali ya ce, "Kina jin abin da nake ji game da ke, babyn uncle?" Ya yi mata tambaya da wata rikitacciyar murya wanda na so na kwaikwayi muryar na gagara. Daga masa kai ta yi alamar eh. Ya ja wani numfashi mai ƙarfi ce, "Zan yi duk abin da ya dace wajen ganin mun kasance tare har abada, babyn uncle. Ki kula da mijinki dan Allah, ni naki ne ke kaɗai." Daga masa kai ta yi, "Yauwa matata, Allah ya miki albarka." Shafa ƙasan marar ta yayi da ya kalle ta sosai ya ce, "Jinin ya tsaya ko?" Saurin kaɗa masa kai ta yi, ya yi murmushi ya ce, "Tsoro kike ji ko?" Sake ɗaga masa kai ta yi, ya sake rungume ta sosai ce, "To ki daina, za ki iya da ni sosai, na gani a ƙwayar idonki. Wifi, ke ma jaruma ce, dama saboda ni aka halice ki, ba zan fi ƙarfin ki ba, kin ji?" Hannunta ya kama ya saki, ya sa ta zuge wandonsa, ya tura hannuwansa ciki, ya ɗora shi saman joystick ɗinsa, ya saki wani nishi daɗi. Be a Ki yi min yadda zan yi samu sauƙi, kin ji? Dan Allah, wallahi ina cikin matsala da gaske. Kaka take, tunda na yi aure shekara 7, penis ɗina bai taɓa kwanciya yadda ya kwanta ba, saboda baya samun nutsuwa da yake buƙata. Ban taɓa samun gamsuwar jima'i ba sai lokacin da na kusance ki. Wallahi har tsoro nake kada feelings ɗina ya kashe ni. Umaima, ina tsananin buƙatar kusanci da mace, ba zan iya rayuwa babu mace ba. A yanzu haka idan ba za ki min yadda zan samu sauƙi ba, wallahi ba zan kai safe ba lafiya. Dan Allah ki taimake ni, babyn uncle. Idan dai kika bar ni haka, ba zan waye gari cikin ƙoshin lafiya ba. Wayyo, dan wayyo Allah. Tura shi ta yi ta miƙe da sauri, ya riko ta ya ce, "Kada ke min haka don girman Allah." Yana magana ne jikinsa yana bari. Shammarsa ta yi ta fuzge hannuwanta a cikin wandon shi, ta shige bedroom ɗin da gudu ta kulle. Ya tashi a galabaice ya nufi bedroom ɗin, ya tura, yana turawa hankali saboda tsoro kada yaran su tashi. Yana cewa, "Please, please, please, please baby, ki buɗe, wallahi ba zan shiga ba, ba zan shige ki ba wallahi, kawai just once, don Allah please ba." Ta tsorata da yadda ta ji muryarsa na harɗewa, amma ba za ta iya wannan rashin kunyar tasa ba a gidansu ya ce zai kwakule ta. Ita ta rasa wani irin mutum ne shi da baya gudun abin kunya. Yana kwankwasa bathroom ɗin da ƙarfinsa har ya yi ƙasa, yana riƙe da cikinsa, yana nishi mai wahala, yana faɗin wa ha ha ya. Shiru dai. Tana tsaye a jikin ƙofa tana jiyo gurnaninsa yana wani irin abu da bata san menene ba. Zi ta yi an buɗe ƙofar ɗakin, ai da sauri muryar Daddy ta ji ya zabga salata yana faɗin, "Babana, me hakan? Me ya same ka?" Ya salam, Hajiya, zo ki gani, Abdulhamid zai a tsorace ta buɗe ƙofar daidai lokacin Hajiya ta shigo ɗakin da gudu tana salati. A guje Umaima ta isa gabansa a bala'in firgita, ta rungume shi, ta saki wani kuka mai gunji tana faɗin, "Na shiga uku, zan kashe shi da kaina. Uncle Hamid, ka tashi don Allah, kada ka mutu. Wallahi na yadda zan yi maka abin da kake so. Ka tashi uncle, don Allah ka tashi, ka tashi yayana, kada ka mutu ka bar ni kai." Tana magana tana jijjiga shi, amma ina, sai wani irin nishi yake yana fitar da wata kumfa a bakinsa, hannunsa dafe da mararsa ki. Kai, wannan rana iyalan gidan Alhaji Adamu Hamid Shuwa sun ga tashin hankali. Ranga-ranga aka ɗauke shi aka kai shi asibiti cikin rashin hayyaci. Duk yadda Momi ta so Umaima ta zauna a gida, ta ki zama. Kuka kawai take tana bin su duk inda suka yi da shi. Kai, ba mala'iku ba, ita kanta ta tsine wa kanta ya fi a ƙirga, saboda ta san da a ce ta yi masa abin da yake so da hakan bata faru da shi ba. Suna zuwa asibitin Nasarawa, likitansu Dr. Salim ya dukufa a kansa, sai da ya masa duk wani taimako da zai yi masa, sannan ya fito ya kalli Daddy, ya kira shi ofis ɗinsa. Sai da suka zauna ya dube shi ya ce, "Kulma haramun, za ki je ki ji me zai ce." To, a nan zan dakata. Mu haɗa littafi na gaba, littafi na 8, don jin yadda za ta kasance tsakanin wannan gida da iyalanta. To, masha Allah. Masu kira suna tambaya, wasu ba su ji littafin da aka yi tallan branch ɗinsu ba, ba ma kamar Gashuwa na jihar Yobe da kuma a Fambeguwa ta jihar Kaduna. Saboda haka ku kasance da wannan branch ɗin ko mutanen Gashuwa na jihar Yobe, wato za ku kasance ne da unguwar Sabon Gari, daidai da gidan marigayi Baba Kwandi mai taya, shagon Haruna mai caji. Za ku kasance da Haruna ne wanda ke tura fina-finan Hausa da waƙoƙin Hausa da ma fina-finan katu da sauransu. Yana tura wanda za ki kalla a wayarki, yana tura wanda za ki kalla a tibinki, yana tura wanda za ki sa ki saurara, wato audio. Saboda haka za ku kasance da Haruna a garin Gashuwa da ke Sabon Gari, daidai gidan marigayi Baba Kwandi mai taya, shagon sa a nan gurin yake. Haruna mai caji sunarsa, wanda duk wanda kika tambaya a gurin ba bako yake ba. A ko ka tambaya, ki garzaya, ku garzaya domin samun sabbin littattafai da ma fina-finai. Wannan mutanen garin Gashuwa kenan, branch ɗinku, duk da ma kuna da branch a sauran gidaje, Wanda ake tura muku littattafai tun da. To, ba wai sai kin bar inda kike turawa a da ba, kin je inda aka faɗa miki sabo, a'a. Inda kike turawa a da ɗin a wuri ne wanda kaman yadda wancan yake samu haka ita ma take samu kullum, kuma da koyaushe tana samu kamar da shi ma ke samun littattafan wanda kika sani, wanda dama ban ambata miki sunanta ba, ke da kanki kika sani tana turawa ko kuke zuwa ku tura. Saboda haka abin da kika tura a can, amma za ki tura fim, garzaya shagon Haruna don ya tura miki. To, mutanen Pambegua kuma ga naku adireshin kamar haka. Wannan bayanin da na dai yana tura shi kan ma har fina-finan yana saidawa, shi ma kuma Haruna ne mai taken Haruna Staga, yana nan a layin ciyaman Pambegua. Kamar yadda na faɗa, kada ku manta sunan shi dai Haruna shi ma, amma Haruna Staga, layin ciyaman Pambegua, za ku gan shi wani ɗan kubul-kubul da shi a fina-finai dai na katu na Indiya, na wa'azi, manya-manyan malamai da kuma American da ma Chinese. Bai tsaya iya nan ba, yana iya turawa a waya, yana kuma iya turawa wanda za ki saka a jikin tibinki ki kalla, kuma yana tura a littattafai irin namu da ma na 'yan uwanmu da suke karantawa a gidajen rediyo na ƙasan baki ɗaya. Duk littafin da kika sani kika tambaye shi, in kika ga bai da shi, to ki ba shi lokaci zai nemo miki. In kuma littafin da nake karantawa Binam zai ke karantawa ne, to cikin yardan Ubangiji har da ma na ɗan Salma za ki iya samu a wurin, wanda da nawa da na Bin Hamza in kika kalli bai da shi, garanti na tabbatar miki da cewar bai fito ba ne, in dai har kika ga bai da shi. Kuma haka nan branch ɗinku kullum da koyaushe. Ko ba haka ba ne? In kuma kun ce ba haka ba ne, ku tambayi mutanen Borno. Kun sake jin suna tambayan ina ne za mu samu littafi kaza? To suna nan a wurin yaron Gausu, ya riƙe su kullum da koyaushe suna samu, babu ruwansu. Yanzu sun ma daina kira na waya, wai ba na ɗaukan waya. To ina ɗauka, ba dai yaron Gausu ya kama ku ba ya riƙe ku, dole ku faɗi haka mana, ku ce ba na ɗaukan waya, za ku min sharri bare bare kawai. Duk da ma ba dukan ku ba ne, hadda mu ma muna nan, ba garin ku ku kaɗai ba ne. Za ku wani gadara garin mu, garin mu ma garin mu ne. To mu haɗa littafi na gaba na takwas don jin yadda al'amarin zai kasance. Sai mun haɗu.